الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, daren Laraba, 13 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Idan ba mantawa, mun tsaya darasi na 237, za mu tashi darasi na 238, hadisi mai lamba ta 1593, za mu tashi da 94. Muna cikin kitabul fada'il, falalar sahabbai, babu fada'il Ummi Salama. Kun san idan mutum bai san duk wanda baka sani ba, idan wato ba za ka gane irin kima, idan an taba shi ba za ka ji zafi ba. In dai baka san mutum ba, da an taba shi ba za ka ji zafi ba. Za ka gani za ka yi an taba wani gama gari kawai. Amma idan ka san waye lokacin da aka taba shi, to ko shakka babu za ka ji zafi a ranka. Ai shi sa ake so a san su waye sahabban Annabi alaihi salatu wasalam. Ai kun ga na sha ba da wannan misalin, takadirin misali wanda a unguwan nan ma ya faru wani lokaci da a layinmu, lokacin ana yayin lokacin da ɗan tamori yake kan zafinsa na zagin sahabbai, zagi su Mu'awiya, ɗauko Anas ɗan Malik a ce ba a taɓa yinsa ba, shine maganar dama in musulmin kaza, duk wayannan. Na gaya wani ko ɗazu muna tattauna, na ce masa kaga a Jauful Fara ya yi kaset wajen 136, na ce zan iya gaya ma duka na ji, domin duk da ya gama karatunsa awa 3 da na koma gida zan downloading sai na ji duka. Har sai da mai ɗaki na ta ce mai ita ta gaji da jin wannan, ce ai dama ba naki ba ne, saboda ta wai abubuwan kanta baya ɗauka, tana jin ta ɓargaza, sai in kai ɗayan dare ina ji, sai na ji duka. Saboda haka duk wasu kalmomi kaza wallahi ni ji ne, ran da aka yi karatun da ranar nake saukewa sai na ji duk wannan taɓargazar da aka yi, a taɓa su Ummu Sulaimin, a taɓa su Ummu Salama, a taɓa su Anas ɗan Malik, duk na ji. Ni ba wai gayan aka yi ba, na ji. Anas ɗan Malik bai taɓa existing ba, mun ji cewa ƙarya ce, ƙirƙirar sama aka yi. To a daidai wannan gabar kun ga wani ya zo taro a layinmu ya gama wannan sukar, to aka yi sa'a wani na gurin shi kuma yana taron bai gamsu ba, sai yi challenge. Shi ma gayyato shi aka yi matsayin malami, saboda haka sai an zagi su Mu'awiya ya ji ba zai iya jurewa ba, to sai haifar da hadda hayaniya tun daga inda ake har ƙofar gidanmu, don mutan gidanmu sun ce duk suna ji. Da ƙarshe dai wani da ya zo a cikin matasa kawai sai ya shiga wa malaminsa, bai san me aka yi ba, kawai yana zuwa ana cewa Mu'awiya fa ya zagaye, ce an zagar ɗin, an zage shi ɗin, kaza kaza ka. To garin hayaniya dai har aka yaga man riga. Can dai bayan abubuwa sun lafa, an ce har da 'yan sanda, abubuwa sun lafa, sai wai sai yake tambaya wa wannan Mu'awiya, Mu'awiya kafinta? Mala Bukari Ismail na bashi wannan labarin wani lokacin ya turo sai ta dariya kawai. Kawai muka ce har wanda muka saba zama da su, da na ce Mu'awiya kafinta sai kaga ana dariya. Shi wai ya zaci wani Mu'awiya kafinta na shi ya zaci shi ake magana, bai san Mu'awiya na Annabi ba, bai gane cewa Mu'awiyan Annabi ake nufi ba. Ya ɗauka wani ne a nan unguwar kafinta da shi ake, ya ce an zage shi ɗin, to ashe ba da shi ake ba, da nan Annabi ake.
Ai ganganci ne ko da wancan ɗin ma misali, alal akal ai ya kamata ko da na nan ɗin ne bai kai ka shiga, ai sai ka tsaya ka dole wani yana da gaskiya wani bai da ita. Yawwa. To muhallin shahid dai a nan shine da zarar mutum ya san martabar sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, to idan aka taba shi aka zage shi zai ji ciwo. Amma in dama bai san shi ba shikenan kawai zai wuce. Wanda bai san martaban mahaifinsa ba yanzu dan ka soke shi ko a jikinsa, ko a jikinsa, yawwa, ko ba abin da zai dame shi, kawai sai ya yi harkarsa. To wannan shi ne ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake gaya ma wai su waye. Kama ajiye wannan magana cewa laqad radiyallahu anhu ko laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubay'unaka tahta shajara. Ko jiya muna karatu da wasu mata islamiya, wannan da muka zo kan sulhul Hudaybiyya, Annabi alayhi salatu wassalam ya ce la yadkhulun nar man baya'a tahta shajara. Annabi ne ya ce duk wanda ya mun mubaya'a ƙarƙashin bishiyar nan ba shi ba wuta. Sai na ce musu kun san su nawa ne? Su 1,400 ne a wannan lokacin. Kowa saboda an Annabi zai je sulhul Hudaybiya, amma sulhul Hudaybiya ya rage taki kaɗan ya shiga cikin Maka. Ina yawan gaya wa tsofaffin alhazanmu da sababbi, ka gane ko wanda yake Najeriya ya taɓa zuwa daga Kano zuwa Lagos, a ce ma duk tafiyan nan da kai kana ta tafiya awoyi awa 6 kana tafi a mota, ya rage mafi minti 15 ba ka je cikin Lagos, kawai 'yan sanda ko customs ce koma Kano. Irin wannan ba aka yi wa Annabi kuma a kafa. Kun san wani ikon Allah, wannan zuwan mu aikin hajji sai da wannan abin ya faru da mu. Mun taho duk mun yi shirin umara, mun taho a cikin mota, wannan motar ta sahafila, muka tsaya muka yi asuba a wani masallaci a hanya. Wallahi mun zo muna jiyo ƙanshin Maka, muna hango gine-ginensu, dan bai fi minti 20 zuwa wani abu mun shiga cikin duk gashi mun ma shiga ciki kawai inda za mu ƙarasa harami, kawai jami'an tsaro suka tare motar mu. Mota uku muke tafa, amma duk sauran biyun sun wuce. Suna shigowa, dama tsarin da suke yi za a shigo kowa a duba, duk da nusuk ɗin mu a wuya, kowa za a duba su yi scanning a tabbatar cewa kai alhajji ne. To duk ba mu da matsala alhazai na ciki, kawai sai direba. Shi kuma ba shi da izinin license ɗinsa na shiga mashair ya ƙare. Ka san kuma ɗan sandan Najeriya ba ruwansa, duk doka a gurinsa yadda ka san tanzilun min rabbil alamin. Ɗan sandan Saudiya baya jin bari, wannan dokar ita za a bi kawai. Ya kalli direban ne ya ce juya da mu ya koma Madina. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Gaba ɗaya kowa hankalin sai tashi. Saboda haka sai ya ce aka yi buga aka raya. Shi direba ya ce gashi ya yi ta ƙoƙari a waya, ya yi ƙoƙari yanzu ya yi sabuwar rijista ta ƙi. Saboda haka haka ya jiyo da mu. Saboda haka da aka jiyo sai muke wa direban magana akan me, sai ce ba shi da damar shiga, gashi nan kaza kaza. Saboda haka sai inda muka yi sallah asuba sai muka ce to kar ya koma, ba zai mai da mu Madina ba, ya tsaye da mu a nemi kamfanin da ya kai mu su yi magana da su, ya za ka mai da mu Madina? Kana so ka gaya mana ba za mu yi aikin hajji ba kenan. Saboda haka aka tsaya a wannan gurin, duk mutane kowa hankalinsa ya tashi. Saboda haka aka riƙa su kuma mutane suna da wata ɗabi'a ba ruwansu, ni ba agent ba, amma ana matsa min da Allah wa direba magana, kowa hankalinsa ya tashi, za a zo a yi ta magana, shi kuma direban shi kansa hankalinsa a tashi yake, mai ta yi a yi magana ta nan a yi ta nan.
Da ƙarshe dai mun ɗau har wasu sun fito an fara bacci a ƙasa. Eh, saboda wahala kawai sai Allah ya taimake mu. Kan aka yi magana da kamfanin sai suka turo wani direba mai license. Da ya zo ya fita, wannan ya fita, suka ɗauke shi aka koma shi da shi Madina, mu kuma aka koma da mu. Da suka duba suka gani suka ce to a wuce. To abin da na ce wa 'yan mota, na ce kun san me za mu tuno? Annabi alaihi salatu wassalam. Ku duba ku ga shi fa Allah ne ya ma alƙawarin zai shiga. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi. Allah ya ce la tadkhulunna al masjid al harama. Lamun ɗin nan lamul qasam ce. Allah ne ya rantse da zatin sa cewa na rantse da zati na sai ka shiga masjidil haram da yarda ta. Aminina muhalliqin, kuna masu aminci kuma za ku aske gashin ku domin za ku yi aikin hajji, umara. Wa muqassirina la takhafun. Amma ku ga me ya faru? Aya ta sauka, ya gani ya tabbata a mafarki, Allah ya nuna wa zai shiga, amma da aka zo kalli jaraba da Allah ya masa, ana ji ana gani aka ce ba za a shiga ba. To wannan karatu ne kawai. Abin da na ce wa al'umma shine ku tuno annabi a kafa ya zo, mu a mota kowa ya damu. To haka tafiya Madina ma, daga Madina zuwa Maka, kai a mota yanzu, duk da yanzu ana hawa jirgi, ko da jirgin ne awa ɗaya da wani abu, za ka tuno cewa annabi a kafa yi, shi da sahabbai haka suka yi. To shi za kowace irin nau'in ibada darasi take koyar da mutum, darasi ne babba. To ana so yanzu a fito da kima da martaba ta Ummu Salama, domin a wannan sulhul Hudaybiya din da aka shiga tashin hankali da yanayi, annabi ya zo, kaga an ce a koma, ka duba yanayin. Ai anan zaka ga wani ma yana ƙaunarka amma sai ma tirjiya, habaran kai daɗe yanzu duk wannan abin da muka yi a haka zai riƙa girmama ka amma zai ma taurin kai, gaskiya ran kai daɗe ba za a yi kaza ba, kaza kaza, kuma wasu za su bi shi a haka. Annabi ya ce kowa ya aski, ya yanka abin wato da dabbarsa mu juya. Ya yi magana ya kuma ka san zance ya ɓaci ai, kowa ya tarkwai tarkwai kawai suna zaune. Sai ya shiga gurin Ummu Salama tentinta, sai ya ce na Ummu Salama ta ga wato hankalinsa a tashe, ransa ya ɓaci. Ta zo ta ce me ya faru? Ya ce wayannan bayan Allah sun halaka. Me ya faru? Sai ta faɗa, sai ya gaya mata. Sai ta ce abin da za ka yi shine kar ka kula kowa, kar ka ƙara yi wa wani magana, kai je ka yi kawai, je ka yanka dabba ka sa a yi ma aski.
Labarin suna gani.
Eh, yana fitowa ya sa aka yi masa aski, nan da nan sai ga kowa duk kankace mai wannan gaba ɗaya an yi. Na Ummu Salama ta ce fuskar annabi na walƙiya na murna, ya dawo ya gode mata akan abin da ta yi. Shine malamai suke cewa idan ana magana akan cikar hankali, ba koyaushe ne zaka mutum zai kalli mutane ce ai mata ba hankali ne da su ba. Kalmar ta yi tsauri, domin in kai umumi ba ka kyauta ba. Yawwa, umumi ba ka kyauta ba. To ita Ummu Salama mace ce kyakkyawa, ga ta da shekaru amma kyakkyawar mace ce. Sannan ana magana ta wajen hankali kamar yadda mun ji yanzu. Sannan mace ce wadda mai kamar maza, idan ka ɗauko shawara ka kawo to za ka sha mamaki yadda za ta baka shawara. To mun gani a shekara ta shida abin da ya faru dangane da shawarar da ta bayar. Shine malamai suke cewa ta kuɓutar da al'umma matuƙa lokacin da ta ba da wannan shawarar, har aka zo aka yi sulhul Hudaybiya. Kun ga waccan wata ruwaya ma nuna ta sai da annabi ya musu magana sau uku fa, ku tashi ku yi aski ku yanka dabbar ku, kowa ya zauna. Ku tashi ku yanka dabbar ku, ku yi aski, ba wanda ya tashi. Da ya magana nan sau uku, kai ma ka san idan annabi ya yi umarni Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ai bata ne, kin bin annabi bata ne. To shi sa annabi hankalin sai tashi. Waɗanda suke biyayya mutum 1400. To saboda haka wannan ita ce Nana Ummu Salama. Sannan daɗin daɗawa uwa ce, wa azwajuhu ummahatuhum. Saboda haka matan annabi iyayenmu ne. Shi yasa malamai suke cewa in duniya za ta, wato idan za a kai ƙarshen duniya ba mace a duniya wadda za a aura, in dai na mata annabi sai ta rage, to ba za a aure ta ba. Shi yasa za ga Nana Aisha, annabi ya bar duniya shekarar ta 18. Kaga a daidai lokacin ai tana buƙatar aure, amma ba wanda ya aure ta, kuma sai da ta ƙara shekara 40 da wani abu a duniya haka ta zauna kuma, saboda me? Ita uwa ce. To shine min fadaili Ummi Salama Ummul mu'minin, yana daga falalar Ummu Salama uwar mu'minai radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Al hadithu 1594, hadisi mai lamba ta 1594. An Usama bin Zaid, an karbo daga Usama dan Zaid, anna Jibrila alaihi salam, lallai malaika Jibrilu alaihi salam atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa indahu Ummu Salama. Ya zo gurin annabi alaihi salatu wasalam lokacin Ummu Salama na tare da annabi. Faja'ala yuhaddith, sai ya riƙa zantar da annabi alaihi salatu wasalam. Sun makama, wato ya zo suka tattauna, sai ya miƙe. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam li Ummi Salama, sai annabi ya ce wa Ummu Salama, man hadha? Wannan da ya zo waje na kin san waye? Waye wannan? Kala sai ya ce, mai ruwa ya ce, kala sai ta ce, hadha Dihiyatun, wannan ai Dihiyatul Kalbi ne, wannan matashin sahabin kyakkyawan nan shine ya zo gurinka kuka hira. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama ta ce, ai mulla, na rantsi da Allah, ma hasibtuhu illa iyahu, ban yi tsammanin wani ba ne daban in ba shi ba, shi Dihiyan. Hatta sami'tu khutbata nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam yukhbiru Jibril, tace har sai da na jiyo hudubar annabi alaihi salatu wasalam yana ba da labarin tattaunawar da suka yi da Jibril, sai na gane ashe Jibril ne, ba Dihiya ba ne, Dihiyatul Kalbi ba shi ba ne. Ummu Salama ɗin nan ita ce baiwa Allah da za ku tuno. Babban abin da ake tuno ta da shi banda sulhu Hudaybiya, lokacin da mijinta Abu Salama ya bar duniya, ai kaga ta faɗi wata kalma cewa ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ta ce ayyul muslimina khairun min Abi Salama. Ta faɗi wannan addu'a da annabi ya ce duk wanda musiba ta same shi, duk kankantar ta, ko tashi kai takalmin ka ya tsinke, to abin da ake so ka faɗa kenan. Ko takalmi ne, duk abin da zai so sama rai, kai wannan addu'ar, Allah zai canja ma da wani abu da ya fi shi alkhairi. Ta yi addu'ar kuma sai ta ce to ta san dai annabi ya ce duk wanda ya yi sai Allah ya canja masa da abin da ya fi shi alkhairi. Ta ce amma a cikin musulman nan waye ya fi mijina? Me yasa ta faɗi wannan? Saboda ta da ta taɓa kawowa annabi zai aure ta ba, saboda ba ma ta cikin, tana ganin cewa ita bata kai ba, amma sauran musulmi da take kallo tana ganin ba kamar mijinta. Kuma haka ake so mace ta zama, cewa mijinki ya zanto ba wani kamar shi, ba a nuno celebrities ki riƙa cewa ina ma wannan ne mijina ba, kin zama mahaukaciya. Ko ki riƙa tunanin lallai sai ya zama shi. So ake wannan da suke cewa beauty is in the eyes of the beholder, to abin ya zama yayi lasting har abada, ya zamto shi kadai kike kallo. Ta ce awwalu baitin hajara ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ta ce su ne farkon gida da suka fara hijira. Da aka ce a hijira abu annabi, su suka fara hijira. Wannan falala ce. Annabi ya ce a yi hijira a taho a biyo shi zuwa Madina, su ne gidan farko da suka fara bin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ta tuno wannan martabar, ta ce ana wannan yanayin ba a ɗau lokaci ba sai Annabi alaihi salatu wasalam ya turo ya ce a je a gaya mata, shi bai ma san wannan abin da ta yi ba, a je a gaya mata yana son ta da aure. To a nan ne gurin take cewa faƙultu, sai na ce inna li bintan wa ana ghayur. Ta ce ku je ku gaya mar ina da 'ya'ya sannan ina da kishi. Wata ruwaya ta ƙara da cewa kuma ina da shekaru. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku je ku gaya mata shekaru ni ma ina da su, ai bata girme ni ba. Sannan kuma ‘ya'ya kuma ‘ya'yanta ai namu ne. Shine wannan ɗabi'ar da za ku ga da iyayenmu sun ɗauko ta da na ce eh, amma ban da yanzu suna faɗa su ma zaurawan su ce in dai aka sake ki yanzu da ɗa to kin shiga uku. Wani kurkuru da zai zo ya ce miki ba za ki taho min da yara ba, ko mutuwa ya ba ma saki ba, ko mutuwa baban su yayi. Kaga su wannan ai baban su mutuwa yayi. Yawwa. Sannan ina da kishi. Shine ai za ku ga ta taho da su Zainab, su Dora, kamar yadda muka faɗi su Dora ɗin nan. Ko Zainab ita ce wadda Annabi ya yi wa addu'a ya tufa mata a fuska har ta tsufa shekara 70, fuskar ta bata tamushe ba, bata irin ta yara ta tsofaffi ba, kamar yarinya. Dora kuma ita ce wadda muka yi bayani a karatun gidan tofa sati 2 da ya wuce, wadda ta ce a aure ta, in za ku tuna sun ji labarin za a auro wata, suka ce a aure ta kawai. Annabi ya ce kishi kuma zan roƙi Allah ya yaye miki. Shikenan. Ai za ake cewa gidan Annabi alaihi salatu wasalam wato kilik biyu ne, da yan kilik ɗin Ummu Salama da yan kilik ɗin Nana Aisha. Idan maganar shekaru ne ga ta kyakkyawa, to da yan kilik ɗinta da kuma yan kilik ɗin Nana Aisha. Duk da tsufan Sauda tana gurin Aisha domin ta san wato alfarmarta take ci. To haka akai. Shi sa suke cewa akwai alghiratu ko alghiratul mahmuda wal mazmuma. Akwai kishi na yabo da na zargi, wanda ba za a cutar da abokin zama ba, wannan kishi ne dole a yi kishin ka kai, amma na cutar da abokin zama shine haramun. To shine me za mu koya ƙarƙashin hadisin? Na farko, manqabatu Ummi Salama radiyallahu anha wa annaha ra'at Jibrila. Matsayin na Ummu Salama da cewa ta taɓa ganin mala'ika Jibrilu. Na biyu, jawazu ru'yatul bashar lil mala'ika, ya halatta mutum ya ga mala'ika. Wa wuqu'i dhalik, kuma hakan zai yi, wa annahum yarawnahum ala suratil adamiyyin, cewa za su gansu ne a surar dan adam. Wani debate da aka taɓa kenan, ba na manta wannan debate din, a mun tafi IBC ina ji a Sokoto wajen 2006 haka ko 7, aka yi debate sosai akan wasu irin workshop na malamai, an zo akan shin akan hissar tauhidi, aka riƙa bugawa cewa shin zai yi dan adam ya ga mala'ika? Ba ma zuwa ware ba, a ganin don akwai wanda suka ce zai gan shi a surarsa. To nan aka yi ruwan ilimi kuwa, matasa suka riƙa zubo dalilai kaza kaza kaza. Tattauna ce mai fa'ida wanda za ga ta ilimi ta karuwa, ba ta wato neman suna ba, ko inda 'yan social media mu suke yanzu 'yan neman suna, ba irin wannan ba, ta karuwa abubuwan da in aka zo matsala za ka riƙa istihdari, kana iya tuno wasu abubuwan ma da aka faɗa. Wannan shine muzakara ta ilimi. Amma abubuwan da matasan mu suke yanzu wallahi neman suna ne. Sai mutum ya kefa kyamara, tunda yana da iko, wayarsa ce, datarsa ce, sai ya faɗa abin da yake so. An gane ko? To wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. To sai ya ce wa annahum yarawnahum ala surati li'annahum la yaqdiruna ala ru'yatihim ala suwarihim. Ka gani, ba su da ikon ganin su akan surarsu.
Mala'ika Jibrilu mai fuka-fuki 600, ta yaya zaka gan shi? Annabi kuma ya ce ma guda biyu, kowane ɗaya zai toshe gabas, ɗaya ya toshe yamma, ta yaya zaka gan shi? Ya toshe ɓangarorin, ta yaya? To wannan ita ce na wani Ummu Salama. Kaga alal akalli yanzu idan wani ya ji an hau titi an zagi Ummu Salama, sai ya ji ba daɗi, domin ya ce wace matar Annabi mai kaza ɗin nan, wani sai ya faɗi ya suma, domin ya san wace ce. Ta 16, babu min fada'ili Zainab, sunan da baya tsufa kenan. Sai Bahaushe ya ce Zainabu mai abu mai tagwayen suna. Zainab za ga suna ne da duk kakalan yan zamani yanzu Zainab tana nan a Zainab ɗinta. Eh, an gane ko? To sai ya ce Ummul mu'minin, uwar mu'minai ita ma kaji har yanzu, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Al-hadith 1595, hadisi mai lamba ta 1595. Ana Aisha radiyallahu anha, na Aisha tace anna ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ku duba ku ga wai abokiyar zama ce ke faɗan martabar abokiyar zamanta. Amma mu yanzu da za ga abokiyar zaman sharri take wa abokiyar zamanta, baka san mayu ba ne sun taɓa maita, wai haka za a gaya ma. Ko wanda rashin dabara irin ta mace, ko mayin ne yanzu tunda ya auro ta, in kika ce mata mai ya ai shi ma mayin ne, zagin ya zama biyu. To amma za ga idan su sai ya rufe, sai su riƙa faɗar kalmomi kawai yadda suke so. To sai ya ce Nana Aisha ta ce wata daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, qulna lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu daga ciki sun ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, ayyuna asra'u bika luhuqan ya hayya Qayyim. Wannan ka daina, me yake cewa, ka daina damuwa dan kana jin cewa wai matarka tana jin cewa zaka mutu ka bar musu gado. Dama a psychology mace kai zaka fara mutuwa. Yawwa, a kun ga mata Annabi ma cewa suka yi in ka mutu wace ce za ta fara bin ka? Duk da fa sun san cewa ya binne biyu, Nana Khadija da Zainab bintu Khuzaima, amma su a lissafin su kawai idan ya mutu yanzu wace ce za ta bi shi? Wanda za su mutu sun gama mutuwa, saura kai. To dan ka ji mace ta zo tana karya mutu ya mu da wahala, wannan ɗabi'ar mata ce. Haka psychology su yake, haka suka riƙe kawai kai za ka fara mutuwa ka bar musu. Shi yasa a rige-rige ne yan gasa za a ta haihuwa ma sai a yi domin wai ta dominating gida da 'ya'ya. In an mutu an bar gado, ta zamto ita ce mai largest share. Wannan tunanin mace ne. Illa man rahimahunna Allah. Yawwa, sai kaɗan daga ciki. To kale ya ce, oh, na'am, ayyuna asra'u bika luhuqan, ay luhuqan mautan kenan ko wafatan, wace ce za ta riga mutuwa, za ta wato saurin biyo ka bayan ka bar duniya. Kala sai Annabi ya ce a duwalu kunna yadar. Kaga Annabi bai fara faɗa yana ni kuke fatan mutuwa kaza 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 ba wannan, sai ya bi su a yadda suke. Sai ya ce a duwalu kunna yadan, wadda tafi kowa tsawon hannu. Fa aka zo kasabatan yadra'unaha, kawai sai aka samo sanda, ka duba tunaninsu, aka samo sanda ana auna tsawon hannun, sai a ce to ke naki inci kaza ne, shine taf ɗin nan su. Sai a ga wace ta fi tsawon hannu. Fakanar Saudatu adwala hunna yadan, sai suka ga cewa a ana na Sauda ta fi kowa tsawon hannu. Fa alimna ba'd, suka ce duk a lokacin mun sallama cewa Sauda ce za ta riga bin Annabi. Su kuma a gurin su ba abun murna ne wanda za ta riga bin sa. In kun lura hatta bayan ya mutu ma a biki a nan ma kishi ne amma mai kyau, cewa ni zan fara biyo ka, kan wata ta je ta tare mata guri kenan. Saboda haka fa alimna ba, sai suka ce daga baya sai muka gane annama kanat ulu yadi as-sadaqa, abin da ake nufi da tsawon hannu shine sadaka, eh, bayarwa. Kuma gaskiya ne, ka kalli a yanayin cewa ai mai yawan bayarwa hannunsa shine mai tsawo.
Baka ji abin da Bahaushe yake cewa mai hannun 'yan dambe, mai hannun jarirai shi za bai da tsawo, ko ba haka bane? Duk tsawon hannun kan baka kyauta, to kai hannun 'yan dambe ne da kai, a dunkule yake, ko kuma hannun jarirai ne da kai. Kaga hannun jariri kullum shi ma a matsayi yake, abu a dunkule yake. Shine Bahaushe yake cewa wai alƙawarin da ya karɓo ne. To ana nan ya buɗe kuma duk ya zubar da shi kenan. Da haka ake faɗa, sai a ce wai dunkulo hannun nan alƙawarin da Allah ya da shi, shi ya riko. To ai ka duba ka gani, ko kwana 7 ba za a yi ba zai zubar, in dai wannan kai kake nufi da karɓo alƙawari. To saboda haka wa kanat asra'ana luhuqan bihi, ita ce farkon ta yi gaggawar haɗuwa da Annabi alaihi salatu wasalam. Ita wa Zainab bintu Jahash. Wa kanat tuhibbu sadaqa, dan mace ce mai son sadaka. Kun san me ma ake tattauna? Mun biya Adabul Mufrad, ana tattauna wai tsakanin Zainab da Nana Aisha wace tafi kyauta. Kawai tunani ake wace ce tafi kyauta. Sai aka ce bambancin su kawai shine ita ɗaya a cikin su duk abin da ya zo yana zuwa za ta raba, ɗaya kuma sai ya taru. Za ta raba ita ma duka, amma tara shi take don ta raba da yawa. Duk kowace mai kyautar ce. Yawwa, ba kwa gani hadisin da Nana Aisha ta kirawo bai wata ta raba abu kuɗaɗe da yawa, kuɗi ne mai yawa ya shigo, aka raba gidaje. Har idan ta dawo ma za ta ce me suka ce? Sun ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai ta ce to su ma Allah ya saka musu da alheri. Ba daidai bane a baka abu kai gum, ba daidai bane. Ya kamata kai appreciating, shine mafi kololuwa ma ka ce Allah ya saka da alkhairi. Shine Allah ya saka da alheri, abinda kake nufi Allah ya ba wa mutum aljanna kenan. Shine kololuwa, ba wanda tafi wannan ai. Ballantana ka dora Allah ya ji kan magabata, Allah ya biya bukata, duk wannan yana nuna ka gode. To saboda haka wa kanat tuhibbu sadaqa, mace ce mai son sadaka. Kuma wani hadisin da yake cewa kullum mala'iku biyu suna sauka, hadisin Bukhari da Muslim, ɗaya ce Allah ka bawa mai ciyarwa, Allah ka mayar mar da alheri, ya yadda allura ta fita Allah ka mai da garma. Marowaci kuma Allah ka haɗa shi da asara. Duk wani mai kyauta ku tambaye shi ku ji, za ku ga hadisin na aikace yake a gurinsu. Wallahi a aikace yake, mutum yana gani kuru-kuru. Lokacin da ya makale ma ya ce ba zai bayar ba, lokacin shi ma Allah sai ya hana shi. Saboda idan ka zama mai bayarwa to amfani da kai Allah yake wajen wato zaƙulo wasu daga damuwa. Ka fitar da ₦10 sai Allah ya baka 100. Kuma kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa duk wanda ya miƙa kyauta ko sadaka kafin ta je hannun wanda zai ba sai Allah ya karɓa. Wannan abin ne yana ƙayatar da ni. Sai Allah ya fara karɓa sannan wannan bawan Allah zai karɓa. Ga mala'iku ne ma addu'a, Allah ka mayar masa da alheri, Allah ka mayar masa da alheri. Ka koyi wannan ɗabi'a, idan ka kai kuɗi ya tari yaƙi, ka koma bayarwa. Ko wani ɓangare ka riƙa cirewa ka bayar. Wani bawan Allah da yake cewa shi abin da yi business yake, yace duk ran da 10,000 ta shigo sai ya ce to kawai sai ya tsara wa kansa ta 1,000, sai ya ce to wannan ko 200, sai ya ce kawai sai yake yadda ita account da ta taru sai ya ce to wannan ta Allah ce. Na ce za ka yi ta ganin alkhairi kuwa, wannan tsari ne mai kyau, banda wani abu da zai faɗo kawai a yi shi lokaci guda. Kawai ka tsara da zarar wani abu ya faɗo ba shiri, to cire wa Allah wani abu, ka yi business da Allah maɗaukakin sarki. Tijaratan lan tabur, kasuwancin da baya karewa. Duk wanda ka shiga yanzu probability ne, zai iya yi wa yayu. In noma kake takama sai Allah ya hana ruwan, sai an je tsakiya sai ruwa ya tsaya. Kaga taburi kenan ai. Amma kasuwancin Allah shi riba ake ci, ba a faɗuwa. Lan tabur. Wani lokacin za ka je kun yi business din kun gama, ga ribar kana gani, amma ba ribar ba ma yanzu ƙoƙari kake a dama da uwar kuɗin ba.
Malam, don Allah ka damun da kuɗi na. Yana ai kaza kaza, ai don Allah ka taimaka ka bani kuɗi. Kai yanzu har sa kake ai ma addu'a, ka tashi da daddare kai ta gaya wa Allah ya riƙe ma kuɗi. Kai yanzu ba riba kake so ba, ka haƙura, ko ba haka ba ne? To wannan shine. To me za mu koya ƙarƙashin hadisin? Ma yukazu min al-hadis man qabatun azima li Zainab bint Jahsh, matsayi babba ga Zainab bint Jahsh. Na biyu, fadlus sadaqati fi sabilillah, falalar bayarwa dan Allah. Ba gashi ba yanzu muna gani wai ɗan tata a cikin sahabbai yake ne? To wallahi ayyukan ɗan tata ba ku ji komai ba. Allah, ina yawan faɗa wannan kalmar, ba ku ji komai ba. Musamman shekara 15 ɗin nan ku wani wato abubuwa da ya riƙe na alkhairi. Wasu daga cikin ma ya zo aka yi zai faɗa ya ce kar a faɗa, amma yanzu tunda ya mutu za a faɗa. To yanzu za ku yi ta ji da Allah. Kuma duk abin da ɗan tate ya riƙe gaba ɗaya ya yi, ya ci 1/100 na dukiyarsa? Wallahi bai ci ba. 1/100 bai ci ba. Bawan Allah da kullum za ga shi mutuwa kullum neman ta yake, ta ƙi zuwa kuma kullum. Kuma ya gode wa Allah, mun ji a zahiri cewa duk abin da yake nema a duniya dai Allah ya masa. Kuma gaskiya ne, a duniya dai. Yana wata hirarsa ina saurara yana cewa duk inda ka ga na je a duniyan nan, ya ce to gidana ne a gurin, ya ce kuma ba ni kaɗai nake amfana ba. Baya zuwa ya zauna a hotel, duk inda ka ga ya je da gidansa. Ya ce kuma ba wai shi yake shi kaɗai ya zauna ba. To shine nake gaya wani muna hira, nace inda a irin magabata ne ko yadda ake zuwa a tarjama, a yi tarjamar Sa'id bin al-Musayyib, to shi ma sai an rubuta tarjamarsa da yadda ya samu duniya, da yadda ya bi Allah, da yadda ya yi amfani da ita wajen taimakon addinin Allah, duk sai an rubuta. Shine za ga an zo ana tarihin mutum irin wannan ne. Wata baiwa Allah jiya takanas ta zo, ita kawai mata aure ce, ta zo tana min tambaya akan wai mutuwar ɗan tatan nan, tana min tambayoyi. Ta ce malam, da na ji abubuwan da ake faɗa akan ɗan tata, ta ce na tashi da daddare na roƙi Allah, na ce ya Allah, ba kai ne ka ba ɗan tatan nan kuɗin nan ba? Haka ta ce min. Ta ce kai ka bashi kuma ga ayyuka da yawa yayi na alheri, to ni ma ka bani irinsa. Na ce to wannan abin da kika yi hadisi ne. Sai ai hadisi ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda Allah ya la hasada illa fi thnatayn, wanda Allah ya ba ilimi ko dukiya suka yi abu Allah da ita, ka ji ina ma Allah ya baka irin ta, kai ma sai Allah ya baka lada. Nace yanzu kin ga kina zaune Allah ya baki lada irin na dan tata. Domin akwai wanda suna nan masu kuɗin amma ai ba su yi abu bajinta irin tasa ba, kuma sun mutu sun bar dukiyar ta kuma zama ta magada, wata kuma ta shiga lalitar ƙasashen waje, shikenan. Kuma za a yi akawuntin dole a lahira rai da gaske. To wannan shine babu min fadaili Ummi Sulaim, babin da yake magana akan wani abu daga cikin falala Ummu Sulaimi. Shi ma baya tsufa Ummu Sulaim, ko suna ne wanda yake ko da yaushe yana nan. Ummu Anas bin Malik, wanda dan Tamori ya ce wai ba a yi shi ba, wai bai taba existing ba, kirkirarsa akai. Anas dan Malik radiyallahu anhuma, Allah ya dare su su biyun. Hadisi mai lamba ta 1596. An Anas bin Malik radiyallahu an, an karbo daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yadkhulu baitan bil Madina. Anas dan Malik ya ce Annabi alaihi salatu wasallam bai taba shiga wani gida a Madina ba gaira baiti Ummi Sulaimin, in ba gidan Ummu Sulaimin ba, nan yake shiga. Kun san abin da yake bani mamaki wani lokacin? Kai yanzu da ka zo kana tausayin ɗan tamori, amma ba ka a ƙyale sahabbai ma waɗanda suka zo suka yi bayani akan Hadisa annabi su kuma baka tausaya musu, duk ka yadda cewa wato ba su kyauta wa annabi ba sai wannan a ƙarshen zamani shi kadai. Imam Muslim, Bukhari, Dara Kudini, kai Ibnu Sunni kawai da muke karanta Amalul Yawmi wal Laila, saboda ƙaunarsa da annabi ya zo yana rubutun hadisin annabi, Allah ya ɗauransa, ya rubuta qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da wannan rubutun yake yi Allah ya ɗauki ransa. Duk a gurin ɗan tamore duk makiya annabi ne, domin sun yarda da wasu hadisai da shi ƙwaƙwalwarsa ce take bashi kawai. Ya hankali zai karɓi wannan? Kuma kullum na wata magana, Allah Maɗaukakin sarki yanzu zai halitto annabinsa ya ƙyale a ta cutar da shi shekara 1440 da wani abu a taƙaice kenan, duk ana cutar da shi kawai ya bari duniya ta tafi a haka, sai ka zo kai kaɗai za ka gano da Allah zai yi. Annabin da Allah ya fi so sai ya ƙyale kowa ba zai gane. Duk wayancan da annabi ya ce khairul nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina, duk qurunul mufaddala kowa ya yadda cewa zamanin da aka yi a baya sun fi waɗannan nagarta. Duk Allah ya ƙyale su ya kasa fito da wanda zai fito da martaba annabi sai kai. An yi mutanen da sai Imam Malik saboda girmama annabi ko takalmi ba sa yawo da shi a Madina, duk su ƙyale a cutar da annabi sai suna gani su yi rubuce-rubuce su kasa faɗa sai kai. Wannan fa adilla aqaliyya kenan. Duka Allah ya ƙyale duk wayannan mutanen da za a zo a gaya ma wasu a lokacin wani da ya ji an faɗi Anas dan Malik ya ce annabi Madina haske take da shi, annabi na barin duniya ta yi mana duhu. Duk wayannan bayan Allah da suke zaune suna girmama annabi alaihi salatu wasalam, duka aka gama komai, karni na farko, shekara 100 farko, ta biyu, ta uku, duk aka gama ba wanda ya gane cewa ana gaya annabi magana sai kai. Kuma ya mutum zai riƙa fassara annabi da al'adarsa? Ya mutum zai riƙa ba wa yara wanda za ka ga wani ko rubutu bai iya, ba zai iya rubuta sunansa da larabci ba, wai shi za a gaya wa duk abin da ka ji kwakwalwarka bata karɓa ba ka rushe shi? Ya hankali zai yadda da wannan? Ai haka ne, kowa da abin da hankalinsa ya yadda da shi. Wani abin zai iya zuwa kai hankalinka ya karɓa, ni kuma na bai karɓa ba, ko ba haka ba ne? To in ka ce da hankali sai mu ce hankalin wa? Kai da duniya ta yadda baka da hankali domin kana da certificate, to da naka hankalin za a riƙa itibari ke kai ka za ka riƙa auno mana? Haba. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumin. Idan wato kana da bakin hali da kowa ya zo sai ka ɗauka kowa ma bakin halin ne da shi. Amma idan zuciyarka mai kyau ce, da mutum ya zo sai ka kyautata masa zato, ka ce a'a ana yin kaza, laula in sami'tumuhu, dan me Allah ya ce dan me yasa da kuka ji kaza ba ku ce kaza ba? Fudail bin Iyad ya ce baya kama mutum da laifi sai ma uzuri 99. Ka ji zuciya mai kyau, 99. Ai na rantse da Allah ba wai limamin gandu ba, akwai waɗanda da dama yanzu ko ji suka yi an ce an ganni mun taho da wata mata, to za a ce ana kyauta zaton cewa wani abu za a yi mata na alheri. Eh, ko ba ɗaliba ba ce, wani abu ne za a taimaka mata da shi, da yawa za su yi wannan zaton. Sai dai wanda dama baya son ka sai ya ce ka gan su koyan iska wai su malamai, ko ba haka ba ne? Amma wani idan ya gani zai ce a wannan wani abu za a yi. Haka shine wannan typical example kenan. Duk wanda ni kaina yanzu aka gan mun taho da wata mace, ko tsayawa muka yi da ita a duba, wani zai ce a wani abu ko ɗar ba zai ji ba, wani ko zai je ce to zai ɗauko waya ma ya riƙa ɗauka. To haka bambancin yake. Idan zuciyarka mara kyau ce kuma ba ka san abu, to kullum maganar da muke yi, ya za ka kora abin da babu shi? Ba sai da abu ake kore shi ba. To ya za ka kore abin da babu shi? Kuma yanzu da aka zo yanzu ni ne na zo na ce muku lam yakun yadkhulu baitan bil Madina.
Kawai zo in ce billahi lazi annabi baya shiga gidan kowace mace a Madina in ba gidan Ummu Sulaim ba. Sai wani ya zo ya ce akara makallawa, ina ka ga gurin nan? Abu mai sauƙi, a rabin minti zan ce ma ga gurin, ga shafi, ga lamba, shikenan fa. Duk wanda ya yi boko, ba ma karatun addini ka karanta ba, kai boko ka sanya ake defense ai, ko ya kura ake yi, za a zo a ce to da kace kaza fa, sai na faɗa ne saboda kaza, an san ka karanta, ko ba haka ake yin defense ba? Mutane da yawa suke waye ko wani yana nan ma sai yake lallai sai ka yadda AI ce tema, domin ya auna ka ce a sam, ya ce ai saboda kaza kaza, ka ce saboda kaza, kuma a ce a littafi kaza kaza aka ce. Yin ana ji ka ba da reference, ka ce guri kaza, to an san ka biya abinka kuma kai kai. To wannan shine. To kun ji abin da ya ce, illa ala azwajihi, sai gidajen matansa kawai. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, faƙala inni arhamuha qutila akhuha ma'i. Faƙala, sai annabi ya ce, da aka tambaye shi wannan, aka ce da shi, aka waƙa yi man magana, sai ya ce inni arhamuha, ya ce annabi ya ce ina tausaya mata ne ita Ummu Sulaimin, saboda me? Qutila akhuha ma'i, domin dan uwanta tare da ni aka kashe shi a wani wato yaƙi da muka fita. An gane ko? Shine qutila akhuha ma'i. Na'am, to wannan shine. Na'am, lokaci yayi. To ma yukhadhu min alhadith. Na farko, manqabatun zahira li Ummi Sulaim, falala babba wadda take a fili ga Ummu Sulaim. Walaha manaqibun kathira, tana da su da yawa, domin akwai yaƙin da aka fito ma ita sai da ta ɗauko makami ta ce in dai gurin annabi za a su ma mata wallahi ba za su ƙyale ba. Ta ɗauko irin kanjar ɗin nan, ta ce duk wanda ya tinkaro annabi sai ta so kamar. Kai ba lamai mata suka yi ba yaƙi ɗaya ta halatta wanda ba ɗaya ba ne, ita ba ta gamsuwa in dai annabi ya fito yaƙi ta ce ta zauna ita kawai wai ya ba da magani da waye, ta ce a muna zauna wa annabin mu lahani, ta ƙi yadda, ta sha ɗaukan makami a yaƙoƙi. Na biyu, bayanu ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam min rahma, bayanin irin abin da annabi yake kai na jin kai, wa tawadu'u, wato da kankan da kai, wa muladafatul du'afa, da yadda annabi yake tausasawa raunana. To sati mai zuwa za mu tashi Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai, kamar yadda muka faɗa satin da ya wuce, littafin mata da muke magana, an sami wasu dattijai mutum uku, kusan guda biyu, kowa ya sai guda 10 littattafan na amali yawmi wal laila. Sannan an samu wani bawan Allah shi ma ya sai guda huɗu. To muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu, Allah ya sa musu a mizani. Kamar yadda muke faɗa kuma akwai waɗanda musamman yan ICT mu ko da yaushe muna sa ku addu'a cewa Allah ya saka muku da alkhairi, kuna tallafawa da awa matuƙa. Na faɗa satin da ya wuce cewa wani bawan Allah ne shi kuma cikin matasa shi ya sai wannan fitilar wajen 300,000 da ake ganin ta lokaci guda, wanda suna cikin mutanen da ko da yaushe suna ƙarfafan mu ƙwarai da gaske. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatunsu duniya da lahira. Allah ya yawaita mana irinsu. Ko shakka babu, kamar yadda a cikin martaba da manaƙib ɗin sahabban muna da guraren da za mu taɓa, za mu ga irin wannan da'awa tana buƙatar matallafa, gaskiya tana buƙata. Saboda haka kowa da irin abin da Allah ya hure masa da shi yake taimakon addini. Kowa in kuɗi Allah ya baka to so yake ka nemi aljanna da kuɗin. Idan dama Allah ya baka kun kuma kuɗi ne da ilimi da dubbi. Idan kuma dama Allah Maɗaukakin sarki ya baka ta iya ilimin, to da shi za ka yi. Wani za ka ga kowa da abin da Allah ya hore masa. Saboda haka Allah ba ya baka kuɗi wani kawai ka riƙe su da kai sai 'ya'yanka, a'a, ka yi abin da za zai zama ma sadaka jariya. Sai ga mutum wani yana da kuɗi ya ɓoye kuma ya koma yin azumin Litinin da Alhamis. Ba da shi Allah yake so ka shiga aljanna ba.
Ba cewa ne kan mai kuɗi ya yi azumin Litinin da Alhamis ba, ya yi, amma dai ya zamto yana yin kuma wancan. Sai ka yi zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada. Kuma yadda ake mutuwan nan ta fuja'a, ta fuja'a, abin yana ɗaure mun kai ƙwarai. Ko da kanti da muke da shi a Ɗorayi, muna cewa kantin na Ɗorayi jikin Ivory, akwai katon kanti, ko a ce Sabuwar Singa, suna da kaya masu sauƙi sosai. Shekaran jiya jiya na je gurin wani mai shagon shi, wani Malam Aminu muke ce masa. Na yi siyayya a hannunsa ni da shi da yamma, har yi mun mistake a jikin wani guri ne, sai nake yawo da takardar. Sai jiya na koma, da na koma sai na ga yayansa ne a gurin. To ban tambaya ba saboda na san lokacin baya zuwa. Ai kawai na koma da daddare Huzaifa ya zo ya ce min, "Abba, Malam Aminu na Ɗorayi fa shi ya rasu." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Ashe wato ranar ma da na je ne wannan siyayya bayan magariba, shi da kansa ya koma gida, kuma Allah ya jarrabe shi da ƴan ƙanƙanuwar rashin lafiya ya mutu. To waye ya gaya ma kai kana da lokaci mai tsawo? Babu. Shi kansa bai san ana ta wasa da dariya da shi, shi kansa bai san zai a lokacin ma an cika. Ya ce mu akarama kallahu, zo ya rubuta ma tana. Na zo ya rubuta min da biro, can da kwamfuta suke yi, da biro ya rubuta. Shi sa ma maybe ya ɗan yi mistake ɗin. Bayan ya yi wannan aka miƙo min kayana na tafi. Ga faki da muke ta yawan magana, ɗaya daga cikin dattijanmu na masallaci masu taimakawa, ka duba ka gani cewa aka yi ɗaya daga cikin dattijai muna tsaye da muka je duba fara, Alai Kabir fara, yana faɗar sallamar da suka yi da zai tafi, yana cewa to za mu tafi, yana faɗar kalma kamar ta ban kwana. Idan da ya san mutuwa zai yi, ai ka san da akwai abubuwan da da yawa zai yi su, bai sani ba. Ashe awoyi kaɗan suka rage a tafi. To saboda haka lallai ya kamata a riƙa yi mata shiri, domin ba a san yaya za ta zo ba. Kullum a riƙa shiri, kullum mutum ya zamto yana tanadin mutuwa kullum. Shi sa Annabi yake cewa kun fi duniya garibun wa abiru sabilin, ka zama baƙo ko ɗan tafarki a duniya. To kusan dai yanzu kwanan nan abubuwan da za ku yi ta gani kenan. Muna roƙo Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya yafe musu, ya kula da bayansu. Mu kuma Allah maɗaukakin sarki ka ba mu tsawon kwana mai amfani, idan tamu ta zo Allah ka samu cika da kyau da imani. Muna roƙo Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, duk waɗanda suka yi mana wasiya da addu'o'i na alkhairi Allah ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Rudi da canjawa zamani duk yadda ya kai Allah ka ban mu anaka, Allah ka kiyaye mu daga rudewa. Muna roƙo Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sako a gaba Allah ka shiga lamarinsu. Alhaji Kabiru Fara Allah ka ba shi lafiya, Allah ka tashi kafaɗarsa. Iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka musu rahama. Allah maɗaukakin sarki waɗanda suke raye kuma Allah ka ba su tsawon kwana mai amfani. Matasan mu Allah ka shirya mana su, wannan wato kuncin rayuwa da ake ciki Allah ka yaye mana. Muna roƙo Allah da sunayensa kyawawa, shugabanninmu Allah ka shirya su, Allah ka ɗora su a hanya madaidaiciya. Masu neman aiki da sana'a Allah ka tallafa musu. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.